Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halima ke karanto muku. Asalin su Aryan, sunan mahaifinsa Aliyu, asalin su Fulanin Gombe ne. Mahaifinsa ya rasa iyayensa tun yana ƙarami, a wurin ƙanin babbansa ya tashi, Malam Ma'azu. Ya haɗa shi da yaransa su biyu, Aisha da Ibrahim, ya riƙe. Matarsa Inna Amina, suna kiranta da Inna Lami. Ta riƙe Aliyu amana tamkar ita ta haife shi. Duk inda Aliyu yake, Khalil na wurin. Sun shaku sosai, makaranta tare suke zuwa, kakan wasu Aisha suna ji da ita. Wata rana Inna Lami ta aiki Khalil kasuwa, shiru-shiru bai dawo ba har aka ɗauki tsawon lokaci. Abu kamar wasa Khalil ya ɓace, an yi neman duniya amma ba amo ba labari. Malam Ma'azu da Inna Lami sun shiga tsananin damuwa. Tun ana kwana ɗaya da fatan Khalil har ya ɗauki tsawon wata ba a gan shi ba, balle a ji labarin shi. Haka sai Inna suka rungumi Aliyu da Aisha suka bar wa Allah lamarinsa. Da addu'a Allah ya bayyana musu Khalil ko a mace ko a raye. Aliyu kuwa har rashin lafiya ya saboda rashin ɗan uwan shi. Bayan shekaru Aliyu ya gama diflomarsa a ɓangaren kasuwanci. Yana da shekaru 26, Aisha kuma tana da shekara 18. Malam Ma'azu ya haɗa Aliyu da Aisha auren zumunci. Ba su damu ba, dama suna son junan saboda akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Ana ɗaura musu aure sai suka tare a wani gefe daga cikin gidansu. Bayan wata 5 da aurensu, wani abokin Malam Ma'azu ya zo Gombe mai suna Alhaji Sani. Malam ya mishi kyakkyawar tarba. Da ya tashi tafiya ya roki Malam akan ya bashi Aliyu ya tafi da shi Abuja tunda ya yi karatu, ya ɗauke shi aiki a kamfaninsa. Da farko Malam bai yarda ba, amma daga baya sai ya amince bisa sharaɗin sai dai Aliyu ya tafi da matarsa. Alhaji Sani ya amince, cikin kwana 2 suka shirya sai garin Abuja. Alhaji Sani mutum ne mai kirki, ya siya wa Aliyu ƙaramin gida mai ɗaki ciki uku da kicin da ban ɗaki, sai kuma filin tsakar gida ƙarami madaidaici a unguwar Suleja. Ya kuma siya mishi mashin ɗin da zai riƙa zuwa aiki. Farin ciki wurin Aisha da Aliyu baya misaltuwa. Aliyu ya fara aiki a kamfanin Alhaji Sani a matsayin fasinja. Sukan ziyarci Gombe duk bayan watanni 2 ko 3 tare da alkhairai masu yawa. Bayan wani lokaci Aisha ta haifo ɗanta namiji, suka sanya mishi suna Aryan. Aryan ya tashi cikin kulawa da gata na iyaye. Sun sanya shi makaranta mai kyau da tsada. Aryan yaro ne mai hazaƙa a ɓangaren boko da Islamiyya, ga kuma nutsuwa. Gashi da kyau sosai, da ka gan shi ka ga asalin Bafulatani. Hakan ya sa ya yi farin jini sosai a makarantarsu. Aryan yana da shekara 8, Aisha, wadda Aryan yake kiranta da Umma, ta haifo ‘yarta kyakkyawa Khadija. Tun tana ƙarama Aryan yake matuƙar son ƙanwarsa. Da abin da ya samu to fa tare za su raba da Khadija. Aryan ya kammala secondary school, Khadija na primary 5. Mahaifinsa ya nema mishi makaranta a nan Poly ta Kaduna. Ya tafi ya fara karatun computer science. Cikin ikon Allah da mai da hankali ya kammala. Shekarunsa 3 a makaranta ya dawo da certificate ɗinsa na diploma. Ya koma Abuja lokacin Dija ta shiga JS3 a secondary. Wata rana Aliyu ya wayi gari da matsanancin ciwon ciki abu kamar wasa. Zuwa yamma ya ce gagarinku. Wannan family ɗin sun shiga tashin hankali sosai da rashin mahaifinsu. Kar ma a ce maka Aryan da ya mugun sabo da mahaifin shi. Mutanen Gombe suka zo sai da aka yi 40 sannan Inna ta tafi. Sun so su Umma su tattara su koma Gombe, amma Alhaji Sani ya ce su bar su a nan. Yana so Aryan ya ci gaba da aikin mahaifinsa. Haka suka amince ba don ransu ya so ba. Aryan ya fara zuwa aiki a kamfanin Alhaji Sani. Tunda ya fara zuwa ya fara samun matsaloli. Wasu daga wurin aikin suka sanya mishi ido saboda sun ga yadda Alhaji Sani ke nan nan da shi. Daga ƙarshe suka yi mai sharri. Bayan shekararsa guda da fara aiki Alhaji Sani ya kore shi. Aryan ya yi kuka sosai. Rayuwa ce musu kunci, abin da za su ci wuya yake musu. Cikin kankanin lokaci duk suka rame suka lalace. Khadija ta daina zuwa makaranta domin ba kuɗin school fees. Allah ya sa ba haya suke ba domin da gidan kawai suka tsira. Dole ya sa Aryan ya fara bige-bige, Umma kuma ta soma wankau a gida. Da hakan ne suke samun abincin da za su ci.
Aryan ya yi yawon neman aiki amma bai samu ba. Wani wurin in ya je sai su ce mai digiri suke nema. Ba su da kuɗin da zai koma karatu, dole ya sa ya soma dako a kasuwa. Allah ya taimake shi ya samu baro yana amfani da shi wajen dakon. Da wannan kuɗin baron ne ya samu ya kafa rumfa a cikin kasuwa, yana biyan kuɗin hayar wurin. Ya fara sai da kayan miya. Abu kamar wasa sai sana'ar ta amshe shi, da haka Dija ta koma makaranta. Ya ci gaba da biya mata school fees. Umma kuma ta daina wankau saboda sanyi ya fara mata illa. Sai ta samu jari ta fara dafawa Dija kwai tana saidawa. In ta dawo daga makarantar boko sai ta fita tallan kwai. Da yake duk sun yi sauka Alkur'ani, boko kawai take zuwa. A daddafa Khadija ta kammala secondary school. Tunda ta gama, Aryan ya so nema mata School of Health ta ci gaba amma ba kuɗi. Burin Khadija ta zama babban likitan mata amma ba hali. Samari sosai take da su amma yaya Aryan ya hana ta hira. Sai da Umma ta sanya baki ya fara barinta tana fita. Wani malamin su na Islamiyya da ta gama mai suna Musa shi yake son ta, soyayya suke yi. Sun fara zancen aure, iyayen Musa suka hana shi auren ta saboda akwai yarinyar da suka zaba masa. Wannan dalilin ne ya kawo ƙarshen soyayyar Dija da Musa. Tun daga nan Dija ta tsani soyayya, burinta yanzu bai wuce ta samu ta ci gaba da karatu ba. Aryan ya zame mata uba, duk abin da ya budurwa take buƙata Aryan ya tsare mata shi. Ta mai da hankali sosai wajen tallanta. Aryan rumfarsa ta rubta tun daga wannan ranar komai ya ƙara dagule masa, cinikinsa ya ja baya. Wata 2 kenan da rushewar rumfarsa. Ana cikin haka ne makocinsu Malam Lawan ya je ya kafa tashi rumfar kusa da ta Aryan. Da haka ne Malam Lawan ya kwashe wa Aryan customers ɗinsa. Ya zama na Aryan sai ya fita kasuwa ya dawo gida bai yi cinikin kirki ba. Aryan saurayi ne matashi mai cikar kamala, yana da tsayi amma daidai misali. Yana da kauri kuma fatarsa mai haske ce, yana da dogon hanci da daradaran ido. Ya haɗu da ta ko'ina, kyakkyawa ne. Idan ka gan shi za ka so ka ƙara kallon shi saboda kyawunsa. ‘Yan matan unguwar su Aryan sun ruɗe sosai a kansa, suna haukar son sa, shi kuma baya ma son ya yi musu magana. Shekarunsa 30 a duniya har yanzu bai da budurwa. Bai ma kallon mata balle su burge shi. Shi yasa ranar suka yi ido huɗu da Basma gabansa ya faɗi domin shi san baya kallon mata. Amma fuskar Basma ta kasa ɓace masa a ido saboda wulakancin da ta yi mishi. A yanzu kullum burinsa bai wuce ya samu kuɗi ya faranta wa ummansa rai da ƙanwarsa abin sansa ba. Ci gaban labari. Malam Lawan ne ya kwaɗa ma Aryan sallama, firgigit ya farka daga dogon tunanin da ya shiga. Cikin sarƙewar murya ya ce, "Na'am Malam Lawan, ashe har ka iso." Cikin dariya Malam Lawan ya ce, "Tun ɗazu na zo na yi maka magana na gaba ɗaya hankalinka ya yi nisa. In ce dai lafiya ko?" Murmushi ya ce, "Lafiya lau malam, ya kwanan iyalin?" "Lafiya lau. Ɗazun nan na ga Dija za ta aike ummanku ta aike ta, sai na tambaye ta ko ka wuce, sai ta ce ai ka fita da wuri. Yi wallahi na fito da wuri da yake na biya wajen saro kayan miya." "Oke, Allah ya ba mu sa'a da kasuwa mai albarka." "Amin Malam Lawan." Na suka ci gaba da tattaunawa akan maganar kasuwa. Ɓangaren su Queen Basma sai 10 na safe suka farka, kowace ta fito cikin shigar su ta Hausawa. Lima ta sanya leshi riga da zani rafa, Mina ta sanya shadda doguwar riga. Basma kuma ta sanya atamfa sufa ɗinkin riga da siket. Ba ƙaramin kyau suka yi ba, kowace da mayafi a kanta. Hakan da suka yi sai suka bani mamaki. Gaba ɗaya kamar ba su ne jiya suka yi shiga dogayen riga sai ka ce ba 'ya'yan musulmai ba suka tafi club. Queen ce ta ce, "Ni zan tafi gida domin a yanzu haka ana jira na domin yin breakfast. In kuma za ku je Tom sai mu tafi tare." Lima ce ta yatsa ne fuska ta ce, "Ni ba za ni ba saboda ki akwai takura. Gwara gwara Ammi, na haka hotel ɗin da muka sauka ni da Mina zan wuce." Mina ta ce, "Kai Lima, ki yi haƙuri mu je kawai, kin ga fa sun san muna garin nan. Bai kamata mu je wani guri ba tunda duk family ne. Mu ba bare ba ne." Queen ta hanyar fita ta ce, "Ban takura kowa ba, in kun so ku fito mu tafi, in kuma kun ki kowace ta kama hanyar inda za ta. Yau dai ba mai kwanan mun a wannan gidan. Ni ma gidan ubana za na kwana." Tana gama faɗin haka ta sa kai ta fice. Tsaki Mina ta ce, "In kina takama da mulki mu ma fa Gidanta muka fito. Kin ga Lima, kin ga Lima, mu wuce gidan president ɗin. In ya so in mun yi 2 days sai ki komo Kano. Ni kuma sai na wuce Kaduna domin wallahi ina missing ɗin family na. Murmushi Lima ce ta ce, wallahi ni ma hankali na ya koma gida fa. Yanzu fa iyayenmu sun ɗauka yau ne za mu dawo daga Dubai da muka tafi. Bacin yau satin mu ɗaya da dawowa muna biyo Queen bayan ita iyayenta sun ga dawowarta a ranar. Mu ko mun yi ƙarya sai yawo muke ba mu nan ba ma can. Dariya Mina ta kwashe da ta ce, ke fa saboda Zara kika tsaya a nan. Hararar wasa Lima ta mai ta ce, ke kuma saboda mashayar ku kika tsaya, saboda kin san kika koma gida yaya Jamal zai takura miki ba shiga ba fita. Duka Mina ta kai wa Lima ta goce ta fice da sauri tana dariya. Haka su dukan suka dunguma zuwa babban gidan shugaban ƙasa. Wace ce Queen Basma? Ya ce a wurin Alhaji Mukhtar Bukar Bulama wanda yake shugabancin ƙasar mu Najeriya a yanzu. Asalin mahaifinsa ɗan Maiduguri ne Kanuri, mahaifiyarsa kuma mai suna Asma'u ‘yar Gombe ce Fulani. Alhaji Bukar Bulama babban ɗan kasuwa ne, yana fita ƙasashen waje sosai. Ya jima bai yi aure ba saboda yanayin kasuwancinsa. Mahaifin Asma'u Alhaji Salisu abokinsa ne kud da kud, wanda a sanadin kasuwancin abotarsu ta haɗu. Ganin Alhaji Bukar Bulama bai yi aure ba, ya sa Alhaji Salisu ya ba mu Alhaji Bukar auren ‘yarsa tilo ɗaya Asma'u. Suna zama a cikin garin Kaduna a unguwar Rimi. Alhaji Bukar an san shi sosai, mutum ne mai tausayi da taimakon talakawa. Yaransa biyu a duniya, Mukutar da Halimatu Sadiya. Sun taso cikin gata da kulawa, kuma Asma'u ta yi ƙoƙari sosai wajen ba su tarbiyya mai kyau. Mukutar yana gama firamare mahaifinsa ya tura shi karatu ƙasar Germany. A can ya fara secondary school ɗinsa. Tafiya ta kama sa Alhaji Bukar zuwa Gombe sanadin rasuwar mahaifiyar Asma'u. Bayan sun je basu dawo ba har aka yi addu'a bakwai, sannan suka kamo hanyar Kaduna. Basu fita daga Gombe ba, akan hanyar suka bige wani yaro. Cike da tashin hankali suka nufi asibiti da shi, aka karɓe sa a emergency. An samu yaron ya farfaɗo amma baya iya magana, sai zaro idonsa yake waje. Likita ya ba su tabbacin yaron ya samu matsala a kwakwalwarsa. Hankalin Alhaji Bukar ya yi masifar tashi, sun yi iya binciken ganin an gano iyayen yaron amma shiru ba a gano ba. Da haka ya ɗauki yaron ya wuce da shi Kaduna da nufin in ya samu yaron ya samu lafiya zai maida shi wurin iyayen shi. Alhaji Bukar suna dawowa da kwana 2 shirya zuwa ƙasar Germany da iyalansa domin duba lafiyar yaron da ya bige, wanda baya iya magana. Da isarsu da kwana 2, cikin ikon Allah yaron ya soma magana. Sunan shi kaɗai ya iya tunawa, Ibrahim, amma banda haka bai tuna komai. Likitoci suka tabbatar musu da yaron ya samu mancewar ƙwaƙwalwa, wato losing memory. Abin ya damu Hajiya Asma'u sosai, hakan ya sa Alhaji Bukar ya bar Ibrahim a wajen Mukutar ya fara karatu shi ma. Sai suka tarkato suka dawo Najeriya. Bayan shekaru masu tsawo, su Mukutar sun dawo Najeriya, wanda dukkan sun gama karatun sun samu aiki. Har zuwa lokacin Ibrahim bai dawo cikin kwakwalwarsa ba. Sadiya kuma tana karatu a nan jami'a. Tun dawowarsu Mukutar Allah ya ɗora wa Sadiya son Ibrahim. Abu kamar wasa har mahaifiyarsa ta gane sai ta kwaɓe ta. Abin da ban sani ba, shi ma ta wurin Ibrahim ɗin ya kamu da son Sadiya. Daga bisani ya bayyana mata zuciyar shi, suka fara soyayya. An sanya bikin su Ibrahim da Sadiya ba ɓata lokaci, wanda Alhaji Bukar ya ce ta ci gaba da karatunta a ɗakin mijinta. Mukutar shi ma yana soyayya da ƙanwar sarkin Kano mai suna Fatima. Soyayya ta yi ƙarfi wanda hakan ya sa aka haɗa bikin su su duka aka yi. An yi biki sosai na manyan attajirai. Kowacce ta tare a sabon gidanta da Alhaji Bukar ya siya musu a unguwar Sunusi. Wata rana Alhaji Bukar ya shirya tafiya a ƙasar Dubai shi da mahaifin Asma'u domin kula da kasuwancinsu da ke can. A hanyar dawowarsu jirgin su ya hatsari suka rasu. Tashin hankali ba a sanya mishi rana. Wannan familin sun shiga cikin damuwa da kunci na rashin jigonsu. Hajiya Asma'u ta zama ba uwa ba uba ba miji sai sauran danginta da yaranta. Hakan ya girgiza ta, wanda hakan ya sa ta samu ciwon hawan jini. Su kuma su Mukutar sun rasa bango abin jingina. Ibrahim ya yi kuka matuƙa domin da baza Alhaji Bukar yake taka rawa. Har yau bai san shi waye ba ko danginsa bai sani ba.
Ya san dai su Hajiya Asma'u ba su ne iyayensa ba. Ya kasa tuna komai na danginsa. Bayan addu'a 40 duk dangi suka watse. An raba musu gado. Muktar ya haɗa duka da na ƙanwarsa Sadiya da na ummansu, ya ci gaba da kasuwanci da su. Yana aikinsa, shi kuma Ibrahim sun bashi wani kaso mai tsoka daga dukiyar tasu, kamar yadda mahaifinsu ya rubuta a jikin diary ɗinsa. Ibrahim ya amsa yana godiya har da kukansa. Daga nan shi ma ya ci gaba da business ɗin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.